A tara da biyu.
13.
Har sai ka yi auli ko yanzu.
Na'am.
Ko yanzu irin wanga hali mallaman duniya sun yi ijma'i yan uwa ba su gado sai dai a yi musu ta'aziyya. Amma magana kaka a ce bai gado wannan bata mata so. Sannan hali ne na uku, sa'ad da an ka bar asudusu fakat. An ka bar asudusu fakat. Haka takan faru ne in an ka bar bintaini ga sunan gaba gare ku. Sannan an ka bar ummun. Sannan an ka bar jaddun. Sannan an ka bar akhun ko ikhwatun da dama. Su waɗanga ɗiya mata biyu bisa uku, ita mama ɗaya bisa shidda. Shi ko kaka da ɗan uwa suna gehe ya ce sai ya gwada kaya. To yanzu biyu tana shiga cikin shidda ko ba ta shiga? Kun ga shi aka ce mata tadakhuli overlapping. In lambobi sun kai 1000 ga manya da ƙanana, babba aka buga, wace an babba cikin su? Sai mu kasa dukiyar mu shidda. Shidda, uku cikin shidda sau nawa? Biyu sau biyu ta sama. Sai mu ba su huɗu, shi asali sanin da Qur'ani ce a ba su. Shidda cikin shidda sau nawa?
Ɗaya.
Sai a bar uwa guda kaga. To yanzu sai ka ce huɗu a tara da kai.
Biyar.
Shidda an ɗebe biyar, saura nawa?
Saura ɗaya.
Yanzu ɗaya ɗin da an ka bari ai sudusi na. To nan mallaman duniya duk sun yi ijma'i kaka za a ba. Su ko ƴan uwa sai a musu ta'aziyya. Waɗanga halaye guda uku duk wanda ya ba ɗan uwa gado ya yi kuskure. Sai an taho ga masu farilla har dukiya ta ƙare, su ba su da damar su ɗaga hannu tunda sun san hadisi walla annabi sai a ba da farilla ga mai ita, in an raga a ba su, to gaba gare su sai da an kai aure. To balle magana a ba su. Sai kaka ya ɗaga hannu ya ce to akar maka Allah ko Allah ya taimaki mai shari'a, ni yanzu ba ɗan uwa nake ba kaka ne. A ce to kaka daidai shike da uba, akwai wasu magada shida waɗanda ba guguwar da ka kaɓe su. Al'abawani, azzawjani da alwaladani. To tunda baba bai nan yanzu kaka shi annan shi ya haika raga ta, saboda haka dole a bashi sudusi ko da auli za a yi. Sannan da an ka taho sai an ka raga aƙallu min sudusi. Sannan kuma ga ƴan uwa, sannan ga kaka. Shi kaka magana aƙallu bata mata so ba, dole sai ai mai kwakwa hauri. Kaga an cika mai sudusi ne sannan a bashi. Sannan kuma ƴan uwa kaga sun tashi aiki, da ka ba su gado ka shiga cikin fadar Allah, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Sai gaba ta uku inda sudusin ɗaya an ka bari. An gama rabon gado an ce Allah ya taimaki dattijo, yanzu dai an gama dai da kai da ƴan uwan nan abin da an ka bari kaso biyu. Ya ce to dama can nawa an mas'alar ku? A ce 12. Sai to ai kaso biyu su asudus. Saboda haka ni na ni ko. To ya ce shi na wallah. Ƴan uwa ya ce to ai dama annabi ya ce in an raga, tambayar su an raga. Tunda ba. Ya mu bayan Allah, duk waɗanda halaye uku nace duk wanda ya ba kaka gado ya ba da kayan da ba su dace. Tunda annabi ya ce alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakari. Inda ɗaya ƴan uwa ka iya shigowa in an ka bar aksaru min as-sudus. Abinda an ka bari ya yi sudusi. To nan na kaka tsayawa ka aza kaka ga sikeli. Shin da ya ce ɗan uwa yake abin da ya rage a raba daidai daidai ya fi tsoka, ko ko abin da ya rage a bashi ɗaya bisa uku ne ya fi tsoka, ko ko sudusin ra'asul mali ya fi tsoka, sai ka bashi. Nan na ɗaya kaka ka shigowa, duk wanda ya ba kaka gado tare da ƴan uwa in ba nan ba, kaga sai ya zan a ce kaga ina fatan dai abubuwa za a kiyaye. Sai mu tai ga feji na gaba, ko wanda feji na muka sa na gaba. Alkhunsa al-mushkil, sani na wancan karo mun yi shi ko ko akwai ƙorafi ga khunsa al-mushkil?
Ai shi ma an da ƙorafi.
Ya mu bayan Allah, in an ce alkhunsa al-mushkil shine mutumin da an ka halitta ga zakari ga farji. Sai ka kuka ba. Sannan koko babu zakarin ba farji. To kila uwar gidanka ta kaga amarya ce ta yi wannan haihuwa, kana jin sai ka ji in yar, in yar, uwar gida ta ƙi magana. An ka jima ta ƙi magana, za ka masallaci ka ce ki haɗa mi an ka haihuwa, sai ta miƙo ma yaro. Ko da ta diba, ta diba sai ka ga zakari sama ga farji ƙasa. To in Allah ya tashi rage ma aiki sai shi boli ga hannunka. Ko da yayyo ɗaya sai ga rawani mai shari'a. Namiji na ko mace ta? Namiji na. Ko ko dai sai ga boli sai ga alkyabba. Kaga to kaga tun nan Allah ya rage ma aiki. Jibi sai ku sa Hafsat, kuma in gado ya kama na Hafsat za ku ba ta. To amma sai kaga ta yi boli amma ko ina sai ya fito. To abin da za ka dibi ina na ya fara hitowa. Sai kaga ga zakari ya fara tahowa sannan da baya taho ga farji, shikenan jibi namiji kuma sannan kuma gadon namiji. Amma sai kaga ga farji ya taho sannan da baya taho ga zakari, to kaga mace sannan kuma kaga gadon mace. To sai kaga ko ina ta yi kuma tattare sun ka taho. To abu na uku sai kaga ina ya yawa. Wannan yawa kashi biyu ne, akwai kammiya sannan kuma akwai adadi. Kila ya yi boli sau biyar amma duk sau huɗu ga zakari yayi.
Sai ga guda ya ga farji, ko duk sun huɗu ga farji sai da baya, kaga wanga marra kenan. Ko akwai kamiya ta yawa da za ka aza kohi can ka aza kohi nan, to inda duk ya fara cika sai ka ga zakari ya fara cika, sunan maza gadon maza, amma sai kaga ko hukkan biyu sun cika tattare. Ko ina ya yi boli tattare sun ka hito kuma yawan su guda. Wanga ga matakin harko shi aka ce ma alkhunsa almushkil, mai daura kai. Abinda akan kai yanzu ka ga so ko tashi yayi cikin yan yara cikin washi ka wasa, sai kaga ana ƙwallo shi a captain ko shi a gola, mace ka zama captain yawa da waɗanda duk muqaddimat ne. Ko kaga yan ana wasa amare, ita o amarya ita ka toye waina, ita ka kaza, namiji ka toye toye, waɗanda duk muqaddimat ne. Kila can kun sa mata Zainab, ko da tabbata ga sai ga Lihiyatu. Ina magana Zainab? Ta dai koma Zainab. Ko can kun sa mai Zaidu, ko da tabbata ga sai ga Sadayeni. Saboda haka yanzu Sadayeni sun goge Zaidu, ta koma Zainab. To ko da tabbata ga sai ga Lihiyatu kuma ga Sadayeni. Wanga shi aka ce ma al-khunsa al-mushkil. In na raba muku gado biyu da yau, in gado magada sun kai 1000 inda mata masa minti 10 ka gama insha Allah.
Alhamdulillah.
Kahin mu kai can, kamar wanda kun gani ɗaya muku mulakhas wanda malikiya na kai zan yi muku ko illa sai illa ya haskaka muku ga sauran mazhabobi, wanda don kaga wani ya kuma kakka ce mai kuskure ne. In ka ce kuskure ya ce ga mi ka dogara. Ila duk fahimta ta babu nassi, khunsa mushkilun babu nassi na Qur'ani, babu nassi hadisi marfu'i, sai dai asar da an karoto daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Nan ne ya bari mu ji Idris rahimahullah, sai ya bar ibnun, sannan sai ya bar wani ibnun amma khunsa, ya bar kuɗi naira 120,000. Na san duk kun saba alƙalancin musabaka. Sai a ce musabaka alƙali biyar an ka naɗa, wanga na kula da sauti, wanga na kula da tsafta, wanga na kula da in ai makure kana iya gyara ko sai kowa dai sai ya baka maki daban-daban. In za a yin hukunci, hukuncin mutum guda aka baka a aka sai a tara duk abin da sun ka ba da, sai a ce divided by adadin. To haka nan aka wa khunsa mushkil. Sai ka ɗauka na farko shi khunsa mushkilin rabo na farko huwa zakarun, namiji. Yanzu kenan kamar da Idris ya rasu ya bar ɗiya ne biyu duk maza, ya bar kuɗi naira 120,000, nawa za a ba kowa? 60,000 60,000. Na aminta da abin da kun ka faɗi. Bari da Allah tambayar da zan yi guda kafin in wuce nan. Waɗanga lambobi da muka sa lambobin mina na boko na ko na arabiya? Su a lambobin arabiya ko ƴan boko ce musu kai arqamul arabiya. Waɗanda larabawa ka amfani da su, waɗannan sunansu arqamul hindiya. Radda zan defense waɗanda kalmomi nissa, sai wani farfesa ya saka ni gaba. Ya za ka yi rubutu da arabiya ka sa lambobin boko? Sai wani farfesa ya kare ne ce wa yasa haka na daidai. Kuma su aka sai ma arqamul arabiya, waɗanda sunansu arqamul hindiya. To haka nan cikin arabiya na muke ban bai ta ba. Ko ina fata an fahimta. Yanzu rabo na farko mun ɗauka shi Idris da ya rasu ya bar ɗiya biyu duk maza, kuma ya bar kuɗi naira 120,000. Mun ɗauka mata mazan ga namiji na an raba an ba kowa 60,000 60,000. To nan sannan sai mu taho rabo na biyu, sa'ad da mata maza yake mace. Tunda mace ta yanzu nawa za mu raba? Ɗazu mun raba biyu, yanzu nawa za mu raba? Ita mace mu bata nawa? Shi ko namiji a bashi nawa? Tunda dama namiji kai biyu gare. To sai ka taho ka ce abinda ka bashi 60 da wanda ka bashi 40 nawa kenan? Nawa kenan? Sannan shi ko abinda ka bashi 60 da ka bashi 80 nawa kenan?
120 da nawa? 140.
140 ko?
Ƙwarai.
140. To bari ku yi mamaki ikon Allah. Sai ka ce 140 a raba ta biyu nawa? Nawa? Nan kuma 100 a raba ta biyu nawa?
50.
To ku haɗa min hancin kuɗinsu da abinda ubansu ya bari. Bai da kowane kes. Ko tabul biyu za kai ka ɗauka namiji na ka raba nawa ya ka samu magada in duk gusauna da kabba kowa, sannan ka to ka ɗauka mace ta kuma kabba kowa da ka ce kowa shi kawo nashi na hannun dama da na hannun hagu. Mun taɓa ganin an raba gado an baka hannu biyu? Guda ɗaya aka baka wallah komai yawansu. To sai a ce na hagun a haɗa da na dama, abinda an sa raba an sa biyu shi an naka da ka haɗa hancin su da ka ga naira ta hau akwai inda ka kyafta. Bari in ƙara muku misali biyu. Nan kuma shi tan mun ce Idris, nan Abdullahi ya rasu sai ya bar ibnu, sannan ya bar bintu, sannan sai ya bar ibnu khunsa, amma nan kuɗi 200,000 ya bari. Yanzu kun san kowane namiji kai biyu gare, saboda in yadda ya ce wani ya sau nashi ya sau na amarya. Ita ko mace ita ɗaya kai wahada ha ko illa dai na san cikin wancan da mun kai mun ce ba ko shi aka gadar da namiji ka san mace biyu mun faɗi. In mutum ya rasu ya bar magada maza da mata hali biyar gare su. Akwai inda aka lizzakar misal hazul unsayni Qur'ani ya faɗi wuri huɗu. Akwai inda aka bari su magada maza da mata, uwarsu guda ubansu guda, a ba maza ɗai kuma a banda mata, wuri bakwai. Sannan akwai inda aka ba su gado daidai daidai kuma uwarsu guda ubansu guda. Akwai hali na huɗu inda aka ba mata gado saboda maza, su aka ce ma 'yan uwa masu albarka. Akwai hali na biyar na ƙarshe inda aka hana ma mace gado ɗaya saboda namiji ya shigo cikinta, su aka ce ma 'yan uwa masu matsala. Shi yasa kaga wani rabon gado shari'a ta fi kula da mata fiye da maza. Kakkumance su asanadi ya sabka aya gado. Masu samun 1 bisa 2 su biyar na duk huɗu mata na. Masu samun 2 bisa 3 su huɗu na duk mata na. Masu samun 1 bisa 3 75% duk mata na. Masu samun 1 bisa 4 50-50 ake. Masu samun 1 bisa 6 su bakwai ne, 75% duk mata na. Kun gano ne kenan kaga musulunci ya kula da mata kuma ya ba su. Saboda haka magana a ce musulunci bai wa mata adalci ba, kaga wannan bata mata so ba. Wanda ba san makama aiki ba ne. To mu dawo nan. Yanzu in mun ka taho rabo na farko, mun ka ɗauka shi mata maza huwa zakaru. Yanzu kenan ga kanu kai nawa adda kwai? Maza biyu mace guda. Kai nawa adda kwai? Kai nawa? Nawa? Biyar. To yanzu 200,000 an kasa ta biyar nawa kenan? Yawa, kaga shi mata maza da mun ka ɗauka namiji ne kenan, kaga wagga ita an mace ta tsakiya ko? Ita kaga ita adda 40 ko? Sannan amma su tunda mun ce maza na kowa nawa nawa? 80 80, na yadda da wanda kun ka ce. Sannan sai mu taho rabo na biyu sa'ad da mun ka ɗauka mace ta. Tun da ɗazu mata biyu ne, wai mace guda ta, to yanzu mata biyu, yanzu kai nawa muke da su? Kai huɗu. Yanzu kenan za mu raba dubun ga 200 nawa? Huɗu. Sai za a ce to su mata mu ba su nawa nawa? 50 50, na yadda. Sannan to shi ko namiji a bashi nawa? 100,000. Bari mu faro da shi, 100,000 ga 80,000. 180,000. Nan kuma 40,000 ga 50,000. Can kuma 80,000 ga 50,000. 90,000. Kun yadda da haka nan? To ku ce min 90,000 a raba biyu. Kun yadda da haka nan? Nan 90 ta? Nawa ta? 130 ko a raba biyu nawa? 65. Nan kuma 90,000 a raba biyu. Nan kuma 180 a raba biyu. Bari ku yi mamaki ikon Allah, ku ce 65 ɗin da kun ka ba mata maza, a tara da abin da kun ka ba ɗiya mace. Bar ɗiyan wane, uwarsu guda ubansu guda, maza ɗaya ka gado banda mata. Ɗiyan ɗan uwa da abi, kaga wuri na biyu. Sannan kuma ammomi shaƙiƙai maza da mata, na ammi ɗaya ka gado a matu ba cikin magada. Sannan kuma ammomi li abbai, kaga huɗu kenan. Ɗiyan ammomi shaƙiƙai nan ma maza, ɗiyan ammomi li abbai shidda, ɗiyan wanda ya yanta ba. Waɗanda su aurare bakwai inda aka bari magada maza da mata, uwarsu guda ubansu guda, a ba maza banda mata. Mu je ga gaban mu. Yanzu wanga da ya rasu ya bar ɗan ɗan uwa ne shaƙiƙi amma kuma khunsa. Sannan kuma sai ya bar ammun shaƙiƙun. To mu taho rubutun mu, sannan ya bar kuɗi naira 120,000. Yanzu in mun ka taho ga ƙaddar da farko, mun ka ɗauka huwa zakarun. In mutum ya bar ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ga ammi shaƙiƙi, wa adda dukiya? Ibnu akhi shaqiqin, tunda ko ga listin magada shi a gaba gare wallah. In ka ce baba, baban baba, ɗa, ɗan ɗa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abi, ɗan uwa li ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abi, ammi shaƙiƙi, ammi li abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi li abi. Sannan miji wanda yanta ba, wanda an ka jera su haka 15 da ka gwabce shi matsala ta shiga. Kuma in ga na 15, kaga in ga na 14, na 15, haka haka suke. Da na gaba kaga sai zan a ce ba su gado. To yanzu tun da huwa zakarun, wa adda kuɗin ga 120,000? Shi adda su. Shi ko wancan zero. Sannan sai ka taho kai tabul na biyu. A ɗauka shi mata maza mace ta. Ya ɗan uwa tana gado, kaga na ita zero, zero, zero. Shi wa adda su? Ammun shaƙiƙi, shi da 120,000. Sai ka taho ka ce 120 a tara da zero is equal to 120. Nan ma zero a tara 120 nawa kenan? 120. To sai ka ce 120 a raba biyu.
Na'am, 60.
120 a raba biyu.
60.
Wanga ita aka, wanga shi a halin mata maza na huɗu. Sa'ad da yana gado ga wani hali, ga wani hali bai gado. Dole in ba wanga tabul kai ba, ba ka raba shi su zama daidai. Su Hanafiya abin da sun ka ce, ban son in shiga can dai, sai dai don ilimi, sun ce shi khunsa mushkilun ana ba shi aƙallun nasibai ne. Saboda haka me aƙallu gare? Zero. Saboda haka da an tashi ɗaya an mai shi adda gado. Amma Malikiya sun ka ce ɗa a kowa ana ba shi ausaɗin nasibai ne. Sai an yi tabul biyu an ba kowa, sai a ce to rabon farko a tara da na biyu divided by 2, shi za a ba shi.
Shafi'iyya sun ka ce a'a, a ba kowa aƙalla, a aje dukiyar gehe sai an ga wadda ta kaya sannan a yi balas. Can Hanabila sun ka ce lahiya ko kuke, kun ce cikin mata maza akwai wanda an tabbatar da ba a tantance, to aka aje kuɗi waƙa iya aje su. Sun ka ce matuƙar dai ana iya tantancewa to mun yarda a aje, amma matuƙar an tabbatar da ba a tantancewa sun bi ra'ayin Malikiya cewa a ba kowa ausatun nasibi ne. Na wata an fahimce ni. Wanga shahi ya ƙare na mata maza. Wani alfeji na gaba. Akwai lokaci ko babu? Yawa, Allah ya taimaki mai shari'a.
Ku bari a gama tambayoyi.
Eh, malam ya ce kaɗan kaɗan hankuri. Wani shahi an na gaba?
Hanyoyi daban-daban na gado.
To, to ku dibo nan.
Na'am.
Da yawa akwai wani babban mutum da ya rasu, an ka naɗa wani kwamiti na rabon gado, ni ina ciki. Da an ka taho za a yi, sai an ka ji to tunda dai ana ganin kowa ahalun ne, sai wani ya ce dai to ni zan raba. Da ni tashi sai ni ɗariƙatun nisba, minti 5 wallahi ka raba gado ko duk sauta. Sai wani mallam ya ce mallam ba a haka nan. Sai ni ce tsaya in gama kai ko. Sai da ni gama sai ni mai wa ya sani. Sannan ni ce haka kaka nihi ko in ce to banda wannan akwai wasu hanyoyi daban-daban, hanya huɗu adda kwai faqara umma ta min alquran.
Allahu akbar.
Akwai ɗariƙatun nisbati, gajeren hanyar raba gado. Akwai ɗariƙatul ƙismati, wadda ƙasar gata mai an raba gado sau 1000 ƙisma ta kai.
Na'am.
Sannan akwai ɗariƙatul darbi, ban taɓa gani da ido na an yi rabo da ita ba, amma yanzu za mu ɗan yi samfulin kaga ko da guda, sai mu yi ƙismat, sai mu yi nisba, sannan mu yi darbi. Yanzu ku kashe min wani da kanku.
Uku ka kwanta.
Yau, Yau akwai an-nisbatul mi'awiyya, ita an ta huɗu, amma can feji ne mata shi sa ban sa ta nan ba.
Uku ka kwanta. To.
Ita nisbatul mi'awiyya wani mataki na da aka raba gado ba a san abin da mamaci ya bari.
Na'am.
Ko ya aka kai kaga ta ta nisa. Wanga ɗariƙatun nisba, gajeren hanyar rabo. Ni ce ku kashe min wanda kuka san kashewa da kanku. Yawa, eh. Mata ƙaharu ko?
Gaula.
To, ma maula.
Gaula, gaula.
Gaula ko?
Na'am.
To, mutum sai ya bar Ibnu. Sannan sai ya bar bintu. Sannan sai ya bar ummun. Sannan sai ya bar abun. Sannan sai ya bar zaujatu.
Na'am.
Ina fata an fahimce ni.
Na'am.
Yanzu to ku kaddarta mai kuɗi masu ɗan sauƙi ba masu yawa yawa ba.
20,000.
Ku ɗan ƙara musu 50,000.
Bai wuce su.
To yanzu shi gaula 50,000 ya
A ƙara musu, a ƙara musu, a ba su 200.
Ɗari biyu. Gaula 200,000. To in sun samu Nana ko wani layi su samu calculator. Ko wani layi su samu calculator.
Na'am malam. Na'am malam.
Eh, ai da ma ai in an ce calculator duk inda take.
Awa.
Ko daga kan mutum take duk sunanta calculator.
Na'am haka.
Kakkumance mai Qur'ani ya ce a ba inna da baba wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu.
In kana lahu walad, na'am.
Ita kuma mata 1 bisa 8.
Na'am.
To kun buɗo calculator?
Mun buɗo Allah.
Wanda duk ya buɗo ya sa min 200,000 ɗin daga wala ya bari.
Yawwa. Alhamdulillah.
200 mun kasa.
Na'am malam.
To me Allah ya ce a ba mata tun daga ɗaya?
Sumuni
To ku kasa kuɗin nan takwas.
Na'am.
Ko ana ce mata ɗariƙatun nisba, gajeren hanyar raba gado, minti 5 ka gama.
20.
25,000 ko? Ga su mun bata.
20.
To sai ku ce min sau takwas domin su koma dubu su 200 sau takwas.
Times eight. 200.
Yau wato da inna da baba mai Qur'ani ya ce a ba su.
Na'am, akan wakalla sudusi sudusi.
Madalla, to ku ce a raba su, a raba kuɗin nan shidda.
Ba dai.
33,333. Kaga kowannen su kenan ko? Tunda haka Qur'ani ya ce wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus. Zaka ga kasan mu dai akwai wani rudani, akwai wani babban mutum da ya rasu sai an ka kawo kyauta. Kun san tarika ta kasu kashi uku. Akwai wanda mamaci ya biɗa kuma ya bari, kamar gida da sutura da sauran abubuwa. Akwai wanda ya biɗa amma bai bar bata, irin pension da gratuity. Duk waɗanda sunan su tarika ana raba ta ala kitabillah. Amma babban mutum ya rasu wasu zaka sun ba da kyaututtuka, duk wannan sunan su kyauta ba ta cikin gado. Da ka sa ta kaga wani abu ya shiga ka raba wanda ba ita a tarika ba. To shi wannan cikin ɗiyan sai wani ya bugo min, to an ga wai duk abin da an ka kawo ana ba wasu, nace Allah ya saka ka. In an ka sai gida komi girma ne, in ba mace take ana haihuwa ana haihuwa.
Saboda haka da an ka tura rabon gado, musulunci ya karrama ita uwa, ya ce wali abawaihi li kulli, amma su ko mata ya ce wala hunna, duk su duka. Kaga kenan ba ko ɗaya suke ba. To yanzu kun dama annabi ya ce ku ba da fadiloli ga masu su, abin da ya rage ku ba namiji wanda ya zama kusa. Waɗanga asibai na ko farilla ta?
Na'am, asibai ne.
To yanzu waɗanda sai ku ce times 2, tunda kun ga sai ku ce wannan da waɗannan ku ce times 2.
Na'am. 200.
Yawa, 200 ko?
Na'am.
Eh, waɗannan dai.
Okay, wai ga times 2.
Tunda da kun ka raba kun ka ɗaya bisa shida shida sun ka zan 33,300, kaga da 30. To sai ku ce a tara, ku ce a tara da na mata aure. Nawa? Mata. Yawa, to haka nan suke ko? To ku dibo yanzu ga ɗa ga ɗiya. Wurin malaman gado, ba malaman INEC ba. Wurin malaman INEC nan yanzu ƙuri'a biyu da kwai. To amma wurin malaman gado mutum nawa na annan? Saboda ku idanunku daban, su idanunsu daban. To yanzu kuɗin nan ku raba su. Waɗanga da kun ce an tara waɗanga da waɗanga an ɗebe su cikin 200,000. Yanzu waɗannan sai ku ce a ɗebe su, a ɗebe su cikin 200,000, nawa sun ka rage? Kun gane karatu na? Na mama a tara da na baba a tara da na mata aure, a ɗebe su cikin waɗanda 200,000, abin da ya rage nawa ya rage? To 800,000 sai ku ce a raba, to a raba su uku, a raba su uku.
107,000 ko? Okay.
Nawa kun ka gani? 36 da sha. To ce times 2.
66.
Ma a'a.
Da musu nawa?
66.
To wancan ne dai.
Nawa zan sa?
72,222.
To in fa an kai kure ni ga lallahin ku na ku da riƙe da kayan aiki. To wagga sunanta ɗariƙatun nisba.
Na'am.
Sai ka ji magada in sun kai su 10, wane nawa ya kaso ɗaya bisa huɗu, kada kasa kuɗin nan huɗu ba shi, amma ba dan ƙame za ka yi, rubutu na ɗaya za ka yi. Sannan wani ɗaya bisa kaza, kaga sai ka yi ka gama, sai ka tara abin da ka ba masu farilloli, sai ka ɗebe cikin kuɗi abin da ya rage sai ka ba asibai. Haka annabi ce alhiqul fara'ida bi ahliha fa ma baqiya fa huwa li awla rajulin zakari. To bari in aje kuɗin mu yanzu. Shi ɗa namiji ya samu 72,000. Ni kuɗin ga musu mai yawa wai. Daidai na koyan bar su haka nan. To 72,222. Ita kuma mace ta samu 36,111. Sannan inna da baba kowanne su 33,333. Sannan mata aure 25,000. Amma dai akwai wani abu da aka ce ma cash analysis. A tara min kuɗi a gani sun yi balance.
55.
Da naira ta hau matsala ta shiga. Amma in ta rage babu komai. Yawa, eh.
Ya ban to 58,333.
To akwai wani wanda baka sa 58 ko wani mutum guda ai sun yi haka.
Oh, shi ba duk da
Yawa, duk kuɗin za ka tara.
199,999.
Yawa. To yanzu kun ga wanda mun kai ko? To yanzu ga sunan nan ɗaya da bari dini sai ina aka guga. Yawa, yawa. Guga ma kaga sai an san ina ya kamata a goga. To yanzu ma waga ana ce mata ɗariƙatun nisbati, gajeren hanyar raba gado. To ta biyu wadda za mu yi kisima, ina jin duk wadda kuka yi ita ta kuka. Sai ka taho ka ce mata ɗaya bisa takwas, baba ɗaya bisa shidda, mata ɗaya bisa shidda, uwa kenan. Sai ka ga shidda da shidda sun yi daidai, amma da shidda da takwas ba su yi daidai ba. Kuma shidda ba ta shiga cikin takwas, amma shidda na da rabi, takwas na da rabi. Sai ka ce rabin shidda uku ke ko nawa kenan? Uku sau takwas nawa kenan?
24.
Ko kuma takwas, ko kuma rabin takwas huɗu. So shi zai zan nawa?
24.
Dama duk ansa guda ta. Sai ka to ka ce takwas cikin 24 sau nawa ta shiga? Sai ka ba mata uku, shi asuminin da Qur'ani ce a bata.
Na'am.
Shidda cikin 24 sau nawa?
Shiga so huɗu.
Nan ma shidda sau nawa?
Huɗu.
Sai ka to ka ce huɗu a tara da huɗu.
Takwas.
Takwas a tara da 24 an ɗebe 11, saura nawa?
11. Saura 13.
13 na rabuwa ga mutum uku.
Kana kalla ba su rabuwa.
Wanga shi aka ce makasu.
Na'am.
In aka samu kasarar tasahihi aka yi auli daban, tasahihi daban.
Na'am.
Da yawa wani sai shi goma aka ramaka Allah mun taho rabon gado mun raba. To kaga ka gano nawa na, to sai ka ce duk kuɗin nan a raba su ga asalin matsala. Ɗazu da kai
5,200,000 a karmakalla.
To kun ji shi yasa ba ku bin wannan hanya. Kila yara sai su ji kila mai shari'a ya ɗan taho mana da agaji. Baba ya bar 200,000, amma ji mun ji ai magana miliyan 5. To miliyan 5 kun ka ce ko da 200,000 daidai?
Da 200,000 daidai.
To bari ku yi mamaki iko Allah, ku ce divided by asalin matsalar nan, ku kwatanta da kuɗin da kun ka bashi ɗazu.
Divided by 24.
A'a, by 72.
Asalin matsala ai 72.
Eh, yawa, to sai ku ga nawa kun ka bashi ɗazu da na yanzu a suke.
Na akar daidai.
Daidai.
Divided by 70.
To nawa kun ka gani?
72 200 and kaza kaza.
Kuɗin da kun ka bashi ɗazu.
Ƙwarai, Allah ji kamar.
To wanga ita aka ce madarbi, shi yasa in ka ji su baba sun ce darbi darbi, faɗi ɗaya suka yi baki walla ba su darbi. Wanda suka ce madarbi dai wannan calculation ko da haƙiƙ ismar dai, amma dai ba su darbi. Sai mu ɗauki mutum na biyu, Bintu.
Na
Nawa na kun ka ba ta? Kaso 13. Ku ce 13 so kuɗin da baban sa ya bari 200,000.
13 times 200,000 is equal to 2,600,000 a karmakalla.
13 so dubu ɗari biyu. Nawa? Kaga 2,600,000. To ku yi mamaki ikon Allah, ku ce divided by asalin matsala, kwatanta da wanda muka bata 36,111.
Now, 7 36.
Shikenan. To sannan mu koma ga inna da baba mu yi musu bugu guda, tun da dama kaga duk 12 gare su. Sai mu ce na uku stroke na huɗu, kaga abun da ummun kowa ya samu kaso 12. To ku ce 12 so kuɗin da ɗansu ya bari, 12 so 200,000.
200,000 da miliyan 2 da
A
2,400,000.
2,400,000. To ku ce a raba su da asalin matsala 72, ku kwatanta da 33333.
Sun koma 3 3.
To sai mu koma ga mata aure, zauja, ita a ta biyar. Kun ga mun ba ta kaso nawa? Kaso tara. To ku ce tara sau 200,000. Sai a ji kila mai shari'a ya biya zakka da waƙahi, ya san marayu muke ko.
Tara.
Haka
1.8 ko?
na makarmakalla.
To ku ce divided by 72.
Divide by 72.
Divided by 7
25.
25,000.
25,000.
Yanzu sai ta ji aka rubuta Allah ɗazu kan raba 200,000 ka bar 50,000. Yanzu kuma kan raba miliyan da 800,000 kana bar 50,000. A ce dama wata hanya ce an ka biyo doguwa. Kun ga waɗanda duk dogayen hanyoyi na. Shi yasa waga sunanta waga ɗariƙatul darbi.
Na'am. Na'am.
In ka je uwayenmu sun ce darbi, kun ga shi aka ce ma darbi. Ina wata an fahimce ni. Saboda haka dai abubuwa na masu sauƙi.
Na'am.
Kuma sani na wannan feji abin da nace kenan. Akwai sauran lokaci mun ta feji na gaba ko mu tsaya na? Allah shi sa. Feji nawa sun ka rage? To wani an next page.
Sulhu.
Sulhi da yarjejeniya wajen rabon gado.
Yawwa, ya mu bayan Allah.
Na'am.
Wanga malaman gado na san ko suwa, na san ko gaba ga suwa nake nan. Ana ce mai at-takharuj.
Na'am.
Sulhi da yarjejeniya wurin rabon gado.
Na'am.
Mu 10 muke ga babanmu. Sannan baba tsohon ma'aikacin tsohon Sokoto State ne, wadda ta haɗa Kebbi, Zamfara da har da Niger ko da ina kuma an ka hisuwa dattawa da sun ka sani. To baba ya yi aiki ko ina, yana da gidaje ko ina.
Na'am.
Baba ɗaya sai faɗi ya rasu.
Na'am.
Amma cikin mata ne akwai 'yan Sokoto, akwai 'yan Gusau, akwai 'yan Niger, akwai 'yan birnin Kebbi. Da mun ka to mun ka zauna mun ka cimma matsaya, ko waɗanne gidaje ko ina baba na da gidaje. Kuma an yi mai kuɗi kuma ga ɗiya. An taho na Sokoto miliyan 5, na Gusau miliyan 4, na Niger miliyan 6. Mu magada bisa garaɗin kanmu muna da dama mu ce to da a tsaya wasu abubuwa, kai tun da 'yan Niger ka ɗauki gidan Niger. A ce ya haihu kuɗi, ce ba muna abin mu ba. Sannan kai ka ɗauki na Sokoto, wanga ko da wani ya wani, wannan suna ne at-takharus, ya halatta.
Mala at-takharus.
Yau at-takharuju, yawa at-takharuj ko ana ce ma takharuj sulhi ko al-musalaha, sulhi da yarjejeniya.
At-takharuj. Na'am.
Ko ko gona biyar ta baba ya bari, kuma mu biyan muke, wasu gonaki sun yi wasu faɗi, wasu sun yi wasu nagarta.
Na'am.
Sai mu je da a tai a ce gona ga ko ina a yanka ta, ko kuma kun ai mata kuɗi, ko hanyar kowa bai ɗauka guda guda. Wanda ya kawo wanga shawara ko ra'ayi sai a ji to mi maga, sai su ce isu sun gamsu. Sai wani ya ce to shi yanzu ya aminta duk kowa ya zaɓa a barmai wanda kowa bai so.
Allahu
In an kai an ka gama kaga sai a ɗauko takarda sai a rubuta, saboda ɗiyanmu suna da matsala. Ana yi haka nan ya to ya ga gonar baban su wani ta hita su yawa, kuma duk gadon Alhaji na shi sai ya ƙara kotu. Da an zo ɗaya an ka gabatar da komai, Allah taimaki mai shari'a, kamar da mai shari'a ya sani da baba wani da baba wani baban su wani.
Da sun ka taho rabon gado, baba da ma gonaki na ya bari. Su baba sulhi sun kai da yarjejeniya cewa kowa ya ɗauki gona guda, kuma da sun kai sun rubuta, kuma baba ne shi a sakatare. Ko da aka ji ba baba ne shi ya rubutu, ga sa hannun kowa, kowa ya aminta, kotu na tasuwa. To in za a wannan sulhi ya kasu kashi uku. Ko dai a yi sulhi da wani magadi ga wata dukiyar da ba ta gado ta ba. Da babanmu ya rasu, kafin a raba gado sai na cewa na ɗan hilin nan da a kusa gare ka, don Allah ni ina son ka bar min shi, an to rabon gado duk rabon da an kai nauka ɗauka. Wanga abin da a ƙa'ida in an kai duk rabon wangan, kaga wanda ya ba da dukiyar, to sai ya zan a ce wancan da ya ba duk rabo ne da an ce Abdullahi, Abdullahi, sai ce gani, sai shi sani ansa. Abdurrahman sai ce gani, ya ce akai Abdurrahman. Ya ce to ai kun san mun yi daidai da shi, ya ce hilin nan na kusa gare yana so ne in bar mai, ni ko duka so ne in ɗauka, sai ce haka nan na, sai ya sani ya anshi rabo ne da na wanga. Wanga suna ne at-tasali ko at-takharu. Kaga sulhi da wani magadi ga wata dukiyar da ba cikin gado ba. Sannan akwai sulhi na biyu, sulhi da magada amma cikin dukiyar gado. Baba na da hilaye kusan 10. To amma dai shi akwai wani hili na inda yaka business, akwai hilin baba nan, sai ya ce kun san wanda za a yi, hilin nan na kusa da shagunan nan, ni ko bar min shi, ba ko da ni ba, ni na yarda da shi dai. To yanzu in kun kai mai haka nan, in kun ka tura rabon gado za ku raba kamar bai cikin. Wanga suna ne at-takharuj, sulhi da magada da wani magadi cikin dukiyar gado nan, duk wanda kun kai ala shuruɗi. Da manzo Allah ce al-muslimuna ala shuruɗi. Matuƙar ba halatta haram ko haramta halal ba. Sannan sulhi na uku, sai ya zan a ce ku yanzu ku magadan, wani abu da ya ce yana so gare ku wajen dukiyar yake. Sai kila can ko sai mai na za ku yi, ku yi mai contribution ko a ana za ku yi, sai ya zan a ce duk wanda kun kai kun ka sallame tun da shi ya aminta, to ku za ku raba wa gado bisa ga shar'in da kun kai. Ina wata an fahimce ni. Duk wanga hadisi ya shigo al-muslimuna ala shuruɗi. Na san ai kotu duk kun saba irin haka nan ko? Kuma an san da saboda haka dai matukan magada sun yarda islamically kaga ya halatta al-muslimuna ala shuruɗi. Ko ina wata an fahimce ni. Sani na wanga feji ai bai da wata dogo matsala ko shakkuwa ko? To mi an next page? Ko na ƙasa gare na ko ƙasa gare, ƙasa gare. Abu biyu na a'a. Sani na akwai pejin da adda abu biyu ko?
Ma'aunar rabon gado.
Yawwa, ya mu bayan Allah. Akwai wani abu da aka ce ma al'anzarul arba'a. At-tamasul, at-tadakhul, at-tawafuq, at-tabayun. Mallaman gado suna amfani da su wurare daban-daban har bakwai. Amma zan yi mana uku su sun kahi waɗanda sun kahi muhimmanci. Na farko wurin ta'asilil masail na dastan mu. Na farko wurin ta'asilil masail, an rasu an bar magada. To yanzu nawa kuma duk masu farilloli, in kana son ka gano nawa ya kamata a kaso a raba. Gyara min wanga da cire. Murɗa shi ɗaya ka bani. To cire min ka. Na farko inda ta'asilil masail, wurin gano nawa ya kamata a raba. To in za a yi nan ana yi ne baina furudil mas'ala, tsakanin farillolin da a ciki. Dama duk inda kun ka ji an yi maganar tamasuli, to masu farilloli adda yawa. Amma in duk asibai na, doka ta ce a raba dukiya zuwa adadin su in maza ne. In maza da mata na, a raba dukiya zuwa adadin maza ko adadin mata, su ko maza su biyu. Amma in ga mai farilla guda ba, doka ta ce a kasa dukiya wa da farillan mai farilla ka hita, saura sai ku ba asi. To amma inda ka ji an yi maganar tamasuli, tadakhuli, tawafuqi, tabayuni, to masu farilloli adda kwai da yawa. To nan ana kula da su tsakanin farilloli, kamar mace ta rasu sai ta bar zaujun, sannan sai ta bar ukhtun amma shaqiqa. Me miji ka so? Me ya uwa shaqiqiya ka so? Da wagga biyu da wagga biyu yawa. Haza tamasul. In an samu tamasuli sai ka buga lamba guda. Amma in an ka samu kila ga an rasu an bar zaujatun, mata aure, sannan ga ukhtun amma li abi. Me aka ba mata tun da ba ɗiya babu jikoki? 1 bisa 4. Ita ko ƴar uwa fa 1 bisa 2. Biyu na shiga cikin huɗu ko ba shiga?
Tana shiga.
Sai ka buga babban lamba. Kaga kenan dai wurin gano asalin matsaloli to farilloli aka diba. Amma in an ka samu tawafuki, kila ga jaddatun, sannan kuma ga zaujatun, kila bari mu sa can koda ga ammi, mi jadda ka so? 1 bisa 6, mata wa 1 bisa 4. Huɗu ta yi daidai da shidda. Huɗu na shiga cikin shidda ba ta raga ba. Amma huɗu na da rabi, shidda na da rabi, shi aka ce ma tawafuki. Da an samu haka nan sai ka ce.